A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda jawabi ya gabata, na ɗan takararmu, insha Allah, da fatan Allah ya sa mu samu nasara. Ita wannan siyasa ta kowa ce, sai dai ta fi ma matashi amfani, saboda ku ne nan duk kowa na ƙoƙari ne ya gina future ɗin shi. To amma kun ga yadda ake tattahiya, mutum zai je ya yi makaranta, ya yi firamare, ya yi sakandare, mahaifin shi ya ɗauki nauyin shi, ya yi university, ya dawo gida, bai san inda zai dosa ba. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Taimakon da za a iya maka ya ce bari a saka, akwai wani me ake cewa N-Power. Wannan abin bautarwa ne. In ka kalli abin yadda ɗawainiyar da kai da yadda iyayenka suka yi, sai a zo a ce N-Power. Muna buƙatar gwamnati wadda za ta zo ta buɗa mutane su samu abin yi, ta buɗa kowa ya samu inda ya dosa. Ba ka gama digiri ba kuma wanda ma bai taɓa karatun ba ya hika kwanci hankali. Kullum kana jin tsoron gari ya waye. Shekaran jiya nan mun je jikin POS muka ga wani, na san shi, ya yi digiri, yake cewa a taimake shi a duba ko za a samu 200 a account shi, naira 200. To kun ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ya kamata a ce yana ba wani. To dole ne mu tsame kanmu faɗa, mu nemo irin waɗannan 'yan takarar wanda suka san halin da muke ciki, su taimaka mana su buɗa al'umma su samu abin yi. To amma kuma sai kun taimaka. Saboda duk wannan ihun da ake na siyasa, ku ne, ku za ku zo ku gindin akwatin nan, ku za ku je ƙuri'an nan. Ƙarshe in kuka yi, in ba ku yi ba, abin da za a iya yi wurin da an gan kuma za a yi baya cewa yaran nan suna nan. To dole ne mu taimaki kanmu. Ubangiji Allah ba mu sa'a, Allah ya sa mu yi nasara a wannan tafiya, kuma Allah sa ta amfane mu. Na gode.
Masha Allah.